A yayin da masu shirin gudanar da zanga-zanga ke ci gaba da rikita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, a yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawara inda ya ba wa NNPC umarnin gaggawa da ya ringa sayarwa da Dangote ɗanyen man fetur a naira domin a karya farashin dola da ɗaga darajar naira da kuma kawo ƙarshen tsadar man fetur a Najeriya. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da mai taimakawa shugaban ƙasar kan watsa labarai da tsare-tsare da dabaru Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar X a ranar Litinin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya baiwa kamfanin mai na ƙasar NNPC umarnin gaggawa ya dinga sayarwa da matatar man fetur ta Dangote ɗanyen mai a naira maimakon dalar Amurka a baya. Hakan na ƙunshe ne a sanarwar da mai taimakawa shugaban ƙasar kan watsa labarai da tsara dabaru Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X a ranar Litinin domin tabbatar da daidaiton farashin man fetur da kuma farashin dala da naira. A yau Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da ƙudurin da Shugaba Tinubu ya gabatar na sayar da ɗanyen man fetur ga matatar Dangote da sauran matatun mai da ke tafe a kan farashin naira, in ji sanarwar. Wannan lamari na zuwa ne bayan da aka dinga samun takun saƙa a 'yan makonnin nan tsakanin mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka da shugaban kamfanonin rukunin Dangote Aliko Dangote da gwamnatin Najeriya a kan batun matatar man tasa da ke Lagos. Matatar Dangote a halin yanzu tana buƙatar sundukan dakon kaya guda 15 na ɗanyen mai akan kuɗi dala biliyan 13.5 duk shekara, inda kamfanin NNPC ya ƙudiri aniyar samar da guda huɗu. Sai dai ficewar sanarwar hukumar ta OPEC ta amince da cewa ganga 450,000 da za a yi amfani da su a cikin gida za a ba da su akan farashin naira ga mutanen da ga matatun man Najeriya ta hanyar amfani da matatar Dangote a matsayin gwaji. Za a daidaita ƙimar musanya na tsawon lokacin wannan ciniki. Bankin Afirka na shigar da fitar da kayayyaki Afreximbank da sauran bankunan Najeriya ne za su sauƙaƙa kasuwanci tsakanin Dangote da kamfanin NNPC. Wannan shiga tsakanin zai kawar da buƙatar neman bashi na ƙasa da ƙasa tare da ƙara ceton ƙasar daga biyan kuɗi a kan dala. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah isa talaka ya amfana, amin summa amin.